Assalamu alaikum, barka da zuwa darasi na 30 na jami'ar koyon CorelDRAW tare da malamin gida. A wannan darasin za mu yi magana ne akan duplicate. Lokacin da kake aiki da CorelDRAW, akwai aiki ko kuma lokaci da zai kawo ka yayin da kake so ka haifar da siffa, hoto ko kuma duk wani abin da ka taho da shi zuwa CorelDRAW domin ka haifar da irin su, wato musamman ma wanda girman zai zamanto iri ɗaya. Idan muka dubi fuskar na'urar tawa, za mu tarar da cewa akwai abubuwa guda uku musamman. Za mu ga akwai hoton kamara, za mu ga akwai tsiffa mai dungu huɗu, sannan za mu ga akwai kaman tsiffa wanda take nan tamkar kamar rabin ganye. Sannan za mu iya ganin harufofi guda biyu, wato harufan nan ta ca da kuma V, wanda dai babu wannan harufan V a harshen Hausa. To idan muka zo nan sashin muka je edit, za mu da wani abun da ake kira duplicate, amma za mu da ita cewar ta fito a dashe. Dalili ko shine duk abin da ka gani a dashe take, wato abin bai shafe shi ba ko kuma baka zaɓi abin da kake so a aiwatar da wannan abin a kai ba. Saboda haka bari mu ga me za mu samu. Amma a yayin da na zo ni zaɓi wannan tsiffar, sai na zo ni nan, zan ga duplicate ta fito. To kafin nan mu aiwatar da abin da muke so mu yi a wannan duplicate ɗin, so nake mu sani cewar idan muka ce za mu zana wannan tsiffar, sai muka danna control domin mu gwada da ido ko za mu samu. To idan muka zo mu nan, misali bari ce na ba da jan launi. To amma mu dubi sashin ma'auni, za mu tada cewa wannan inci 2 ne da ɗigo 58. Idan na danna wannan, za mu ga cewa da 552. To kaga a nan girman su ba ɗaya ba ne, duk da cewa idan ka duba da ido za ga kaman a girman iri ɗaya ne, amma kuma a wannan yanayin muna so mu samu iri ɗaya. Saboda haka bari in right click in ce delete, sannan kuma za ka iya goge abu da delete button da ke bisa keyboard ɗinka, wato tarin madanan nan ta na'ura. To idan muka zo muka zaɓi ita wannan tsiffar, sai mu zo mana mu ce edit, sai mu ce duplicate. To yanzu ya haifar mana, ita na'urar ta sake haifar mana da irin wannan wanda girman su iri ɗaya, kamar da muke iya gani ba canji a nan sashin. To wannan hanya ɗaya ne. Idan kuwa muka zo mu, bari in goge wannan domin mu samu sukuni. To zan nuna maka hanyoyi kala-kala. Ita wannan duplicate ɗin tana da hanyar doshe, wato ma'ana za ka iya danna control da sai ta haifar maka, wanda ba sai ka je can edit kana duba ba. Idan muka zaɓi wannan siffar tamu, sai muka ce control da harufan nan ta da, to za mu da cewa ta haifar mana da guda biyu. Sannan ba wai guda biyu ba ne kawai, idan muddin ka danna control ka bar hannunka akan da ka sake danna, to za ta haifarwa. Misali yanzu na ce control da na sake danna wani, zan tarar da cewa suna daɗa a ita na'urar tana daɗa haifar mana da irin wannan tsiffar da muka zaɓa. To yanzu bari nuna maka wata hanya da za ka iya yin duplicating cikin sauƙi a CorelDRAW. Idan na zo ne nan, bari in sake goge wa'annan saboda mu samu fili. To idan na zo ne na riƙe ita wannan tsiffar na kawo ta nan, ka san da zarar na sake za ta ƙaura daga nan zuwa nan. To amma yayin da na ɗauki wannan yanzu na yi kaman zan ajiye, amma na bar yatsa ta bisa kan ita jaɓar na'ura, wato akan left click, to sai ka danna space bar da ke a tarin madannan na'urar, wato keyboard. To da zaran ka danna zai haifar maka da irin wannan siffar. In na zo ni nan na sake danna, zan tarar da cewa ta sake haifar min da wani. Idan na haka, to kawai in ya iso, muddin dai hannunka na kan ita mouse ɗin, wato left click, baka sake ba kake ta danna ita wannan space bar ɗin, za ta haifar maka da irin wannan. Saboda haka sai ka gwada ka gani ko shin abin da ke faɗa daidai ne. To idan na sake, to shine zai haifar mun da ta biyar. To bari in sake goge wa'annan domin mu samu sukunin a aiki. To akwai wata sabuwar hanya kuma da za ka iya yin duplicating.
Wato keyboard ɗinmu, muna da keyboard kala biyu, musamman ma idan kana aiki da laptop. Akwai wayanda ba su da lambobi a sashen dama, sannan kuma akwai wanda kawai suke da lambobi ne a sama. To idan kana da lambobi a sashen dama, musamman ma kowace keyboard tana da ita, to kana da ka samu garaɓasa. Bari nuna mana abin da zai faru. Idan na ɗauko wannan kamarar, bari in ƙara girmanta, na ajiye a nan. To da zaran na danna alamar ƙari da ke gefen a ita tarin madannai, kamar da zan nuna maka yanzu a na'urar tawa, wato wannan. To da zarar na danna, za ta haifar mun da irin wannan kamara. To yanzu na zaɓi ta kamarar, sannan kuma na danna alamar ƙari a nan. To za mu iya ganin a fuskar na'urarmu kamar ba abin da ya faru, amma an sake lafta mana wata kamara bisa kan tsohuwar da muke da ita. Idan na ɗauko nan na yi haka, za mu tadda cewa mun samu guda biyu. Kazalika idan na zo ne nan, wato rabin ganyen nan, sai na danna alaman ƙari. To idan na danna control sai na zo ne nan gefen na ja, za ka tarar da cewa ya haifar mana ɗayan ɓarin, wato ganyen. Wato ya riga da ya ƙara mana duplicate bisa kan ita wannan siffar. Amma idan muka danna control da, za mu tada cewa siffan ko kuma hoton na tsalle ne. To amma idan har baka da wato lambobi a sashin dama na keyboard ɗinka, wato kawai kana da su a sama ne, to idan ka danna a alamar ƙari a sama, ba za ta yi wannan aikin ba. Amma ga hanyar da za ka yi mafi sauƙi. Idan ka zaɓi ita wannan, misali bari ce ga wannan, bari aje a gefe nan, sai ka danna control da harufa nan ta ca, wato C. To ya riƙe ta, wato ya riƙe ita tsiffar wannan kamarar. Sannan idan muka ce control da harufan nan ta va, wato V kenan, da shike na ce maka babu ita a harshen Hausa, wato ta sake daɗa mana a kan ita wannan da muka kwafa. Shi yasa yanzu na ɗauko wannan na ja gefe, zan tarar da cewa akwai kamara guda biyu. To a gurguje kafin mu rufe, don mun yi alkawarin cewa duk wani abin da idonka ke iya gani a fuskan na'ura, musamman ma a Corel Draw, tunda wannan jami'ar Corel Draw ne, ba ma so mu ɓoye wa ɗalibi komai. Idan muka zo mu nan sashin, za mu da cewa muna da wannan kwalin, wato duplicate distance. To za mu da cewa muna da 0.25 nan ma haka. To bari in cire wa'annan abubuwan domin mu fahimci me nake so in yi a wannan sashin. To ga tsiffar mai dungu huɗu, amma a nan muna da 0.25. To bari in lulluɓe nan wajen in ce 5, in lulluɓe nan wajen in ce 2. Wato abin da ke faruwa a nan shine yanda wannan muka zaɓi ita wannan tsiffar, idan mun danna control da harufan nan ta da, to mun ga tsallen da ya yi, wato ya nuna mana daga nan zuwa nan, wato inci 5 ne. Sannan ratan daga nan zuwa wannan, wato inci 2 ne. Shin ta ya za mu sani? Bari in zana tsiffa mai dungu huɗu a nan, sai in ce ina so tsayin ta zama, a faɗin ta zama 5, sannan tsayin ta zama 2. To idan na danna, za mu da cewa ita kwalin ta bi daidai ma'aunin da muka yi. To bari mu ga abin alajibi. Idan muka zo mu nan muka saka haka, za mu da cewa kaga tsayin daga nan zuwa nan daidai inci 2 ne, kamar yadda muke iya gani a ma'aunin. Sannan idan muka ɗauko wannan mafarin wannan muka ajiye a nan, za mu da cewa ta ƙare a daidai nan wajen. Bari in ba wannan launi domin mu gane abin da nake nufi. To shi ya sa ka ga wato daga nan zuwa nan inci 5 ne. Sannan kuma idan muka ɗauko wannan siffar wato ta sama, za mu da cewa ratan daga nan zuwa nan ta sama inci 2 ne. Saboda haka ina maka godiya, maki godiya, ko kuma maku godiya da kasancewa tare da ni tun daga farkon aji na ɗaya har zuwa yanzu, wato ita ce darasi na 30. Saboda haka a madadin kowa da kowa da ke malamigida.com, wanda kamfanin nan ta.
Hezako Digital World ta ɗau nauyin kawo muku, muke cewa mun gode, kuma sai mun haɗu a aji na biyu. Na gode.